Shari'a jihar Zamfara, insha Allah an kammala ta, an gama ta. Mai nasara ya gani, yana nan a kanta, yana jin daɗi, yana godiya ga Allah. Wanda bai da ita kuma yana nan yana juyayensa, yana surutansa. Yana gani suna ta calculation, ana ta calculation, wanga ya yo calculation ya azo ga media, ai akwai abin nan leading ƙuri'a kimanin adadi kaza, sannan kuma ƙuri'a kaza ce ake za a je zaɓe a kanta. Wanda ni abin da na fahimta, a tawo fahimta, idan har ka san babu matsala, in har babu matsala, me ya kawo maganarta? In har ka san kana da nasara, ai ba ka tsaya wani lissafi. In ka san kana da nasara can na farko, wanda an ka an ka sa sojojin sun kai mana barazana, sun kai tozarta al'umma, mu mun nuna musu mun san abin da muke, mun san kan mu, kuma abin da muka nuna muka yi tsaye a kai kuma ya bayyana. Domin in ka duba ni dan takarata da muka yi takara da shi, saboda mun nuna mun san abin da muka yi da ni da al'ummata da nake wakilta, ba zaɓe ya ci ba. Su ne yanzu wasu su an dakatar da su daga aiki, wasu ba a biyan su, abubuwa dai ga sunan wanda Eh, to ni abin da yasa aka dakatar da waɗannan mutanen, wai su za su yi amfani da wannan dama ne don su kawo nasu mutane su dakatar da namu, su kawo nasu mutane su sa su, don kada su ƙara nasu shekara 4 ba tare da sun neman ma matasa aikin yi ba.
Kana ganin me yasa an ka dakatar da
Ba mu mutu ba, kuma gwamnati tana nan kuma ta dawo insha Allahu. Don haka wanda duk an kai mu wannan aiki, shirye muke, wallahi sai mun bi, wallahi duk wanda an kasa an cire shi, an mayar da ainihin ma'aikaci na ƙwarai ya ci gaba da aikinsa.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai Biredi, kamar yadda na same ku nan, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kake gabatarwa, na farko za nema Allah godiya, Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci na ziyarce ku don mu tattauna wasu abubuwa masu muhimmanci, masu daɗi, waɗanda muke cikin annashawa da godiya zuwa ga Ubangiji akan abin da ya yi muna ga hukuncin da ya gabata na wannan sati da muka fito. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, hukunci an yi kuma alhamdulillahi. Dama ita gaskiya ba ta ɓuya. A duk inda gaskiya take, sannu a hankali Allah zai bayyana ta kuma a gane ta. An tahi an yi bahasi a kotun da ta gabata, Court of Appeal na shari'a ta mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, ƙarƙashin jagorancin jagora Distinguished Senator Abdulaziz Yari, ya jagoranci wannan shari'a. Kuma alhamdulillahi an je, abinda yake ta gaya ma al'ummar jihar Zamfara, yau an waye gari ga gaskiya ta yi halinta, ta bayyana, ta tabbata a gaban kotu. Alƙalai sun yi hukunci, sun ce ƙarar da jam'iyyar APC ta shigar a ƙarƙashin jagorancin shugabanninmu, lallai sun yi bahasi, kuma bahasinsu kotu ta yarda, ta aminta da abin da suka yi bahasi akai, kuma ta yi hukunci akai. Saboda ka ba abin da zan ce ni sai dai in ce alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
A mai girma honorable.
Na'am, Mai Biredi.
Ita kanku kanta shari'a ku har yanzu tana akan a gaban kotu. Wani ƙwarin gwiwa kake da shi akan a hukuncin da za a yi?
Ai Mai Biredi, abin da zan ce ma al'umma, duk wanda yake da hankali ya kalli abin da ya faru a kotu da hujjojin da alkalai suka yi bayani a kai, issues ɗin da alkalai suka yi amfani da su har suka yi resolving, suka ce in favor of abin appellant, wannan kuma in favor of respondent. Don ina kamar ina bibiye da abubuwan, naga 1 to 2 issue waɗanda aka fara resolving in favor of respondent, su kuma 4, 5 to 6 issues waɗanda na gani An yi resolving a kansu in favor of appellant. To ina ganin, Mai Biredi, kamar su al'umma, duk wanda ya san abin da ake ce ma shari'a, in ya kalli wannan lamari kamar fa an gama shi ne. Sai dai wanda kila bai fahimta ba ko kuma bai je ya nemi ilimi ga masana ba, wai ya suka ganin wanga hukunci da an kai. Amma duk wanda ya nemi, ko bai da sani, ya nemi sani ga masana, masana suka sanashe shi, kai fa kaji kaji abin da yake faruwa, to insha Allahu ga bayanan da za a yi mai, zai gamsu da cewa ita fa shari'ar jihar Zamfara insha Allahu an kammala ta, an gama ta. Mai nasara ya gani, yana nan a kanta, yana jin daɗi, yana godiya ga Allah. Wanda bai da ita kuma yana nan yana juyayensa, yana surutansa. Ina gani suna ta calculation, ana ta calculation, wanga ya yo calculation ya azo ga media, ai akwai abin nan leading ƙuri'a kimanin adadi kaza, sannan kuma ƙuri'a kaza ce ake za a je zaɓe a kanta. Wanda ni abin da na fahimta a tawo fahimta, idan har ka san babu matsala, in har babu matsala, me ya kawo maganarta? In har ka san kana da nasara, ai ba ka tsaya wani lissafi. In ka san kana da nasara ga abin da za a yi nan gaba, ba ka tsaya wani lissafin cewa akwai kaza a je kaza za ana nema, ba shi ba ne gabanka. So nawa ne an ka taho wurin lamura, kana ganin ga ka gab da abin nan ka same shi, kuma Allah ya canza shi ya mai sai zuwa ga wani? To ai waɗanga abubuwan da suka bayyana a yanzu alamu ne na abin zai canza ko ma ya canza. Sai dai kai in baka fahimta ba, rana za ta zo wadda za ka fahimci abin da ake nufi.
Honorable, kukan kuna ji kishin kishin ana cewa kamar wani abu da aka ce ma cross appeal, kamar ku ne za ku ƙara ma ɗaukaka ƙara na ƙila hukuncin bai yi maku.
Wannan haka ne.
To ba ka ganin cewa kamar kila tsoro ne kuka yi na a shiga a fagen daga?
Mu ba mu tsoron fagen daga, ba mu tsoron zuwa fagen daga, Mai Biredi. Ina magana nan da yawun al'umma, mu ba ma da tsoro. Kai da ka kalle mu ka san ba mu da tsoro, kuma duk inda mun ka haɗu da kai, da ka kalli idanun mu ka san babu tsoro a gare mu. Domin ko wurin zaɓen can na farko wanda an ka tai an ka sa sojojin sun kai mana barazana, sun kai tozarta al'umma, mu mun nuna musu mun san abin da muke, mun san kan mu, kuma abin da muka nuna muka yi tsaye a kai kuma ya bayyana. Domin in ka duba ni dan takarata da muka yi takara da shi, saboda mun nuna mun san abin da muka yi da ni da al'ummata da nake wakilta, ba zaɓe ya ci ba, karfa karfa aka yi, aka zo aka yi abin da aka yi, aka ce ya ci zaɓe. Tun daga bayanai nan sun bayyana, wayanda ko in dai ba makaho kake ba kuma kana da sense wanda za a yi amfani da shi a yi ma bayani ka fahimci abin da ake magana, kai ka san abin da an kayo daga Gumi ta biyu an yo ne karfa karfa ne na mi na jami'an tsaro da aka yi amfani da su don a ci mana mutunci. Kuma mu mun nuna musu cewa mu fa ba tsoron su muke yi ba, domin mun san abin da muke yi, mun san abin da doka ta ce. Don haka shi yasa duk abin da an yi kuma duk barazanar da aka yi, sai da aka ban mu muka taka rawar da ba a so mu taka ba.
A wani zai
Saboda haka su jami'an tsaro da aka sa suka yi wannan aikin a wancan lokaci, aka taho babu tsayawa cikin tsanaki, don da abin ma ka kula abin an yi shi cikin tsoro ne, saboda tsoron da ake yi wa jam'iyyar APC da jagororinmu. Da ko ba a yi lamarin cikin tsoro ba na lokacin zaɓe, wallahi da babu magana ma mu kotu. Amma saboda an yi abin cikin tsoro, an kasa tsayawa a natsu a yi abin da ya kamata. Kana gani fa, a ranar da ake kawo ake collation ɗin zaɓe, ƙuri'u daga local governments, abin da yake faruwa, Mai Biredi, in ka kula, shi shugaban zaɓen ranar da za a dagareta sai maganar bayyana sakamakon zaɓe na gavana, ka duba da kansa ya yi bayanin cewa zaɓe bai kammalu ba. Idan gari ya waye za a je Birnin Magaji, akwai mazaɓu guda huɗu waɗanda ba a yi zaɓe ba, sai an yi zaɓe an ƙare sannan a dawo a kan a faɗi sakamakon zaɓe. Amma saboda abun akwai tsoro, ana ta shakku, komi na iya faruwa, aka yi karfa karfa, aka yi amfani da gwamnatin tarayya, aka yi tsaye aka ce wai ina zuwa, bari in kare magana ta, bari ina zuwa, to zan kai ka ai.
Honorable, gwamnatin tarayya
Lokacin aka yi karfa karfa, aka sa gwamnatin tarayya ta yi insisting da ita da wasu ɓata gari waɗanda ba su son jihar Zamfara, ba su son al'ummar jihar Zamfara. Aka yi tsaye aka ce a'a, ai bayan yayi wannan announcement din, cikin wannan daren daidai ƙarfe 4 na dare aka ce announcement cewa wani ya ci zaɓe. Ka duba yanzu, ko kai a taka fahimta, sabida Allah, in aka tambaye ka, Kana iya bayyana cewa zaɓen jihar Zamfara ya kammalu?
A wannan ra'ayinku ne na 'yan siyasa.
A faɗi wani cewa wai ai kai ma ra'ayinka ne, tunda ɗan Zamfara kake, kuma kana da ra'ayi, kuma kana da dama na ka faɗi gaskiya, ba ka faɗi ƙarya ba. Saboda haka ko kai an ka tambaye ka, kana iya bayanin cewa lallai daidai wannan lokaci da wannan mutum ya yi announcement na cewa wai wani ya ci zaɓe a jihar Zamfara ba jam'iyyar APC ba, ya yi dai ne saboda ra'ayi da kuma manufa da ake da ita. Saboda haka in ba da haka ba, ya za a yi ka ce akwai mazaɓu huɗu da za a yi wa zaɓe, ba a yi ba, kuma ka dawo ka yi announcement cewa wani ya ci zaɓe?
A honorable, har yanzu kuma kuna kotu, musamman a yankin ka na Gumi ta biyu, ya ake cika?
A Gumi ta biyu, alhamdulillahi, an kammala, an riga an yi hukunci, kuma kotu ta ce ta tabbatar da kotun da tribunal ta yi, kuma babu matsala. Mu mun yadda da Ubangiji, mun yadda da duk abin da Allah ya kawo mana, mun doka.
To babban mi ya kila a cikin zuciyarka ga al'umma kada a can ne waɗanda kila akwai wani abin kirki da kan wasu ka
Abinda Mai Biredi, abinda yake a cikin zuciyata yanzu da nake son faɗa ma al'umma ta Gumi ta biyu da kuma Gumi ta ɗaya, domin ko ina na amfane su, saboda akwai lokacin mai daraja gwamna, a ƙarƙashin gwamnatinsa, I'm the chairman House Committee on Health, ni ne shugaba da ya jagoranci shugabancin kwamitin lafiya na kiwon lafiya a majalisar dokoki ta shidda da ta gabata.
dan majalisa?
A daidai wannan lokaci, wannan dama da Allah ya bani, na saman ma matasa da kwara ɗaɗɗai har kwara 41 aikin gwamnati a ƙarƙashin jagorancin mai daraja gwamna, wanda za nema display
din. Aikin gwamnati, wani kala aikin Ta share-share?
gwamnati? Aikin gwamnati. A aikin gwamnati na aikin lafiya. Saboda mafi akasarinsu, idan ka duba wannan ɗan littafin wanda ni na ƙoƙarin da Allah ya bani dama ne a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun a wannan lokaci, na rubuta a littafi, suna na rubuce, waɗanda muke iya tunawa, amma sun fi haka. Yaran da neman aiki sun fi mutum 50, don bayan mun wallafa littafin, lokacin kamfen ya fita gad a yi zaɓe, wasu sun yi ta kira ana faɗin ba su ga sunayensu ba. Suna ɗaya daga cikin waɗanda na neman mu aiki, amma na faɗa musu su yi haƙuri, lokacin da duk za mu sake wallafa wani littafi, za mu karɓi sunayensu sai mu sa a cikin wannan littafin. Amma dai yanzu abin da muke da su waɗanda a cikin wannan littafin da zan haska ma yanzu, ka haska ma al'umma, mutum 41, waɗanda mafi akasarin su duka nurses sun yawa. Daga gare su akwai waɗanda ake ce ma cleaners, daga gare su akwai malaman makaranta, akwai kuma na jami'a, wanda duk a ƙarƙashi na nema musu wannan aiki, kuma suna nan daidai lokacin da muka bar gwamnati suna amfani da wannan aiki. Amma dai daga baya akwai wasu abubuwa wanda suka shigo wanda ba mu ji daɗi ba, domin akwai 'yan yanki na, akwai kuma inda ban wakilta, Gumi ta Gabas. Amma dai tun da duk wakili ne, duka Gumin tamu ce. Shi yasa a daidai lokacin da ake bani wannan damar ba na sayarwa, saboda ba abin da zan yi da abin da kuɗin da za a bani. To idan na haska ni ga don ga lokacin da an ka bani forms, I mean offers na nurses, lokacin mutum guda ɗaya a gare ni, ana ce mai Bashar Sani, Bashar Musa Amin, ɗan Gayari ne. Shi ɗaya karatun nursing duk constituency ɗina.
Gaba ɗaya wanda
Gaba ɗaya shi kaɗai wallahi. Amma duk sauran 'yan cikin garin Gumi ne, kuma ni na bashe su saboda Allah, don wallahi dukkanin su ba wanda na sani. Mutane nake kira a bani sunayen yara in nemo musu harkai ba tare da na san su ba. Ban san uwayensu ba, ban san kowa nasu ba. Na yi ne saboda Allah, kuma suna nan raye. In akwai wanda lokacin da ni neman mai aiki, akwai wani mutum wanda ni tura ko ni kaina ni ce ya bani wani abu, ya hito ya yi bayani. Sannan a daidai wannan lokaci, da ɗaya daga cikin 'yan Gumi waɗanda neman aiki, akwai wani wanda aka ce ma Mika'ilu. Lokacin da ni neman mai aiki, saboda ta sanadiyar wani ni ce ya bani sunayensu, har ya koma yana ƙoƙarin ya bi waɗannan yaran su kama percentage, ana ba shi nashi haƙƙi zuwa wani lokaci, sannan ya bari. Sun ka kira ni, ni ce musu kasu ba kowa kuɗi. Ni ban neman musu aiki don su bani wani abu ba, na yi musu ne sabida Allah, ni kuma Allah zai saka min ta wata hanya. To waɗanga mutanen su ne yanzu wasu su an dakatar da su daga aiki, wasu ba a biyan su, abubuwa dai ga sunan wanda Eh, to ni abin da yasa aka dakatar da waɗannan mutanen, wai su za su yi amfani da wannan dama ne.
Kana ganin me yasa an ka dakatar da
Don su kawo nasu mutane su dakatar da namu, su kawo nasu mutane su sa su don kada su ƙara nasu shekara 4 ba tare da sun neman ma matasa aikin yi ba. Su sha ɓaci, su sa tsinuwa zuwa ga al'umma. Shine sanadiyar yin haka. Wanda kuma ni a daidai wannan lokaci labaran da nake samu, na gaya masu yaran cewa to ai ba haka ake gwamnati ba. Gwamnati idan ta zo ta isko wata gwamnati ta yi abu, ba tun kuɗar da wannan abun take yi ba, barin shi take ya ci gaba da amfani kamar yadda constitution ya ba shi dama, saboda is mandate na constitution na ɗauki ma'aikata. In an ɗauki ma'aikata kuma, don kana gwamna ba dama ba ne in ka taho ka ce ka yi watsi da su, wai ka ɗauko naka mutane ka sa. Ba haka abin yake ba. Yadda abin yake, idan ka isko bawa ya taka tashi rawa mai kyau, sai ka ƙara mata kyawu, sai kai kuma ka yi ƙoƙarin neman naka hanyoyi waɗanda za ka samu naka gudunmawa mai alfanu zuwa ga al'umma, sai ka to ka kama al'umma nan ka ce to kai ko ga irin taka. Saboda da Allah ya mutane ba ɗaya su ba, arzikin kowa daban yake. Ni lokacin da Allah ya ni ɗan majalisa shine arziki na ta buɗa min wannan hanyar in samu wannan kafa, in samu waɗanga al'umma, in sa su su samu hanyar cin abinci wanda za su yi tsawon shekara 35 suna cin abinci. Shine arziki na. To kai ko da ka to sai ka jira ka ga ina naka arziki yake.
Ba ka ganin cewa, honorable, wannan zargi ne, kasancewar ana ganin kamar hanyoyin da ita gwamnatin take bi tana bi domin ta ɗebe ma'aikatan bugi da kuma wanda sun ka shiga aiki ba
Mai biredi, wannan ba zargi ba ne, saboda mu ma'aikatan da muka ɗauka ba ma'aikata ba ne na bugi. A zahiri muka ɗauke su. Da za mu ɗauka ba yadda kunci aka yi ba. Ciyaman na board na wannan lokaci, Bashir Maru, sai da ya ta gidan rediyo ya sanarwa na za a ɗauki ma'aikata. Saboda haka ba abu na an kai na ɓoye ba, ba abu na aka yi na ganganci ba, abu na aka yi na doka. Saboda lokacin Bashir Maru mutane da dama sun kalubalance shi saboda hitowa ya yi wannan bayanin, don bai kamata ba, mutane son sun kai abu abin a dukunce, amma ba doka ba ce. Saboda haka shi yana da right, yana da dama na ya hito ya bayyana cewa ma'aikata ta za ta ɗauki ma'aikata. A daidai wannan lokaci Bashir Maru ya yi bayanin za a ɗauki ma'aikata. Saboda haka in mun ɗauki ma'aikata a wannan lokaci, ba mun ɗauke su ba ne ba daidai ba. Mun ɗauki ma'aikata bisa ga yadda mandate na gwamnati ya ba da dama muka ɗauke su. Da muka ɗauke su kuma aka ba su offer, da aka ba su offer kuma aka sa su cikin payroll, da aka sa su cikin payroll kuma suka fara ganin albashi, kuma aka yi posting ɗin su various hospitals, general hospitals suna aiki. To saboda haka ban ga dalili ba, Mai Biredi, da za a cewa kuma a dawo don kana son ka kawo naka ya aiki ka ce ka dakatar da wani ma'aikaci. Ba daidai ba ne, ba doka ba ce. Kuma muna faɗa musu su sani wa muna nan raye, ba mu mutu ba, kuma gwamnati tana nan kuma ta dawo insha Allahu. Don haka wanda duk an kai mu wannan aiki, shirye muke wallahi sai mun bi. Wallahi duk wanda an kasa an cire shi, an mayar da ainihin ma'aikaci na ƙwarai ya ci gaba da aikinsa.
A honorable, daga ƙarshe ne fatanka?
Mai Biredi.
Daga ƙarshe.
To Mai Biredi, fata na yanzu zuwa ga al'ummata da nake wakilta na Gumi ta biyu da kuma Gumi ta ɗaya, muna ba su hankuri ga duk wanda ya shiga cikin wannan tsari na wayannan mutane. Insha Allahu abin da duk ya gani an yi masa ba daidai ba ya haƙuri. Muna nan tahe kuma za mu gyara. Mun yi kusa insha Allahu, muna nan tahe. Kuma abin da duk an kai mai, in ma cire shi an kai, in dakatar da shi an kai, shirye muke da gwamnati. Ranar da duk an ka rantsar da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, za mu dawo mu koma bakin aiki. Za mu dawo, duk wanda an ka dakatar ma da albashi sai mun tahi mun bincika me yake faruwa. In an cire shi na an sa wani, za mu cire wanda an ka sa domin mu yi adalci, domin shi bai shigo ba ne ta hanya ta adalci, bai shigo ba ne ta hanya wadda a halatta ta, ya shigo hanya ta haramun. Don haka za mu dakatar da shi, mu dawo da wanda aka ɗauka aiki, gwamnati ta ɗauka sahihi na gaskiya na ƙwarai, mu mai sai ya ci gaba da ansa albashi. Shi kuma ya haƙuri, ba cutar da shi na mun kai ba, a'a, mun yi masa abin da musulunci ya ce ne, mun dakatar da shi, ya haƙuri, wata hanya tana nan tahi, ko ba namu ba ne za mu taimake shi mai mai. Domin duk mafi akasarin mutanen da ai mun ka neman mu aikin lokacin da mun kai gwamnatin, ba tare da su mun kai gwamnatin ba, kuma muka taho muka ɗauko su muka yi musu. Saboda mi? Muna tahe da zuciyoyi masu albarka masu kyau na mu ga cewa abin da duk za mu yi mun yi ne saboda Allah, ba don wani mutum ba.
Muna godiya.
Da wannan nake sanar da al'ummata wayanda na fito daga yanki na na Gumi ta biyu da kuma Gumi ta ɗaya. Alhamdulillahi, wassalamu alaikum, Allah ya samu dace.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi.
Sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.